ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke ƙaddamar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Imamu Malik ibn Anas da ke Sabon Ƙaura a bayan ATBU a nan cikin garin Bauchi. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratul A'rafi. A yau muna 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan 4, miladiya na 2023. Muna cikin Suratu Al'araf, aya na 156, inda Ubangiji ta'ala ke cewa: "Waktub lana fi hazihi dunya."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Na'am. In ba manta ba, muna kissan Annabi Musa ne da jama'ansa. Mun yi bayanin daidai inda ya zaɓi mutane guda 70 suka tafi miƙati da Ubangiji, suka tafi munajati da Allah, inda suka je suka yi addu'a wanda bai dace ba. Daga cikin addu'o'in da suka yi, kamar da Ibn Abbas ya nuna, sun ce: "Ya Allah, ka ba mu irin abin da baka taɓa ba wa kowa ba, kuma ba za ka taɓa ba wa kowa ba. A baya baka taɓa ba wa kowa ba, kuma ba za ka taɓa ba wa kowa ba." Suka ce kuma suna son su ga Allah ɗin.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Kuma suka ce suna son su ga Allah ƙuru-ƙuru. Wannan ya sa Allah ta'ala ya aiko da tsawa, aka yi tsawa, suka faɗi gaba ɗaya suka mutu. Musa alaihi salam ya shiga halin damuwa saboda mutuwan da suka yi, yana ta addu'a. To Allah ta'ala sai ba mu, sai ya karɓi addu'ansa, ya raya su. Daga nan ya godiya, ya ƙara addu'a. Daga cikin abin da yake faɗa, Allah yana ce, yana ruwaito mana, yana hikaito mana, yace: "Waktub lana fi hazihi dunya hasana." Ya Allah, ka rubuta mana mu ga mai kyau a wannan rayuwa tamu ta duniya, domin abin da ya shiga ya tashin hankali. Ka ɗibo mutane guda 70 ka raba su da jama'a, ku zo bayan gari kuma a gabanka duk su mutu. Me za ka je ka gaya wa sauran mutane?
Kaga wannan tashi hankali. Sai ya roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nisanta shi daga duk wani nau'iya na tashin hankali, ya zamana abin da zai gani a duniya abu ne mai kyau. Ya ce, waktub lana fi hazihi dunya hasana. Allah ka rubuta mana ya Ubangijinmu a wannan duniya duk abin da za mu gani ya zamo mai kyau. Min al'afiyati wal ilmi wal ghina. Abin da muke fatan gani a duniya shine lafiya, Allah ka raba mu da rashin lafiya. Wal ilm, mu ga ilimi, Allah ka ba mu ilimi a rayuwarmu na duniya, ka nisanta mu da jahilci. Wal ghina, da wadata, Allah ka ba mu wadata ya Allah, ka raba mu da babu. Sannan wal amal as-salih, Allah ka yi mana arzikin aiki nagari, ka nisanta mu da aika aika da mummunan aiki da aikin asha. Sannan walmal, Allah ya ce ka ba mu dukiya. Ji Musa yana roƙon Allah, Allah ka ba mu dukiya. Dukiya yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Idan rayuwar mutum ba shi da dukiya akwai naƙasu. Sannan walwalad, Allah ka ba mu ‘ya ko ɗa. ‘Ya'ya suna da ni'imomi da dama, bayan in an gansu akan ji daɗi matuƙar nagari ne. Sannan kuma su ne protection na ɗan adam, su ne wanda za su taimake shi a lokacin da ƙarfinsa ya ƙare idan nagari ne. Wa ta'atun lillahi wa rasul, kuma ya Allah ka ba mu ɗa'a ga Allah da manzo. Wayannan su ne addu'o'in da Musa alaihi salam ya yi, yana roƙon Allah ya ba shi wannan a duniya. Sannan wa fil akhirah, a ranar lahira kuma shi ma ka ba mu alhasana, abu mai kyau, irin abin da Allah ta'ala ya tanadar wa bayin Allah na gari, wato aljanna. Sannan ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su daga cikin mutane na gari masu yin aiki mai kyau a duniya da lahira. Yake cewa mun tuba zuwa gare ka, mun dawo zuwa gare ka Allah. Inna hudna ilaika, ai inna raja'ana ilaika muqirrina bi ta'sirina. Mu mun zo mun dawo zuwa gare ka muna tabbatar da gazawar mu cewa ba mu isa ba, ya Allah kai ne isasshe. Munibina ilaika fi jami'i umurina, muna karkata muna komawa zuwa gare ka a dukkan al'amuran mu gaba ɗaya. Ma'ana hudna shine tubna, ma'anan hudna shine tubna, mun tuba, wa rajana ilaika. Qila innal Yahuda summu yahudan nisbatan ila qawlihim hadha. Wasu malamai suka ce hatta Yahudawa an kira su Yahudawa ne sakamakon wannan magana da suka ce inna hudna ilaika, mu mun tuba, sai yasa ke kiransu Yahudu, Yahudawa, ma'ana waɗanda suka bayyana tubansu. Wal aula annahum summu yahudan nisbatan li abihim Yahuza bizal. Amma dai zance mafi inganci shine, ko mafi fici shine, an kira su Yahudawa ne nisba ga babansu Yahuza, shi yasa aka kira su Yahuza. Da farko ana ce musu Yahuza, da ƙarshe aka koma ana ce musu Yahuda, sai aka koma ana ce musu Yahudu. Dama kalma yana irin caccanjawa irin wannan. Shi Yahud wa huwa Ibnu Yaqub alaihi salam, shine dan annabi Yaqubu, akbaru abna'ihi, babban dan Yaqubu alaihi salam, wanda kuma shine baban dukkan wayannan ɓangare na Yahudawa. Summa khuffifa nutqa, da ƙarshe aka sauƙaƙa furucin, fa huzifatin nuqta, aka share ɗigo da ke kan dalun ɗin, allati fawqa zal, wanda ke kan zalun. Qila yahudu, aka ce yahudu. Wa sawa'un akana haza am zaka, fa innal amra yastawi. Ko ma yaya ne, in ji malam, ko dai ya zama da dalilin kiransu yahudu wannan wanda muka faɗa, ko kuma wancan na farkon. Ma'ana ko dun sun ce hudna ilaika, mun tuba mun koma zuwa gare ka, ko kuma a'a an danganta su ne wa babansu Yahuza. Ubangiji dai subhanahu wata'ala ya faɗa yana ansa addu'an Musa alaihi salam, ya ce azabi usibu biha man asha.
Ce kwantar da hankalinka, dama azaba na ina azabtar da ita ne ma wanda na ga dama min khalqi, daga cikin halitta na, mimman kana shaqiyan muta'arridan li asbabi shaqa, bayina waɗanda suka zamo shaqiyai marasa rabo, waɗanda suke yin ayyukan da zai jefa su cikin shaƙawa, ayyukan da zai jawo musu fushin Allah. Kama asabtu haula yahudu min qaumika bir rajafa, kamar yadda muka kama wa'annan Yahudawa daga cikin mutanenka da tsawa din. Wa anna qadirun ala takhsisil azabi biman asa, mu za mu iya mu keɓance azaba a ya samu waɗanda suka yi zunubi kawai, kuma mu tsiratar da waɗanda ba su saba ma Allah ba. Alƙur'ani mai girma dangane da ko a tsari na Alƙur'ani yana ƙaddamar da gafara kafin azaba, yana ƙaddamar da aljanna kafin wuta, kamar yadda yake ƙaddamar da rahama kafin azaba. Sai dai a wannan gurin ja'a ar-raddu al-munasib li bani Isra'ila bi taqdim al-azabi ala rahama. A tsari na Alqur'ani, duk inda ka gani in an ambaci azaba an ambaci rahama, to zaka ga ana fara ƙaddamar da rahama ɗin ne kafin azaba. Idan aka ga magfira da iqab, to ana fara gabatar da magfira ɗin, gafara ɗin, kafin iqabi. Duk inda aka ambaci wuta da aljanna a jere a Qur'ani, to za ka ga an fara ambatan aljannan kafin a ambaci wuta. Amma a nan gurin sai al'amarin ya canza, sai aka fara ambatan azaba kafin aka ambaci rahama. Me yasa aka yi haka? Domin ba da ansa da raddi wa mutanen nan da a gabansu suka kaddamar da azaba, wato su ne bani Isra'ila. Shi yasa Allah ta'ala ya ce azabi usibu bihi man asha'u min ibadati man asha, ana azaba na ina ɗanɗana ta ne ma wanda na ga dama. Wa rahmati wasi'at kulla shay, kuma rahama na ya yalwaci kowa, ai wasi'at khalqallahi kulluhum, rahamata ta yalwaci halittan Allah gaba ɗaya. Tarin rahaman da nake da shi yafi ƙarfin ma halittu gaba ɗaya, yafi ƙarfin halittu gaba ɗaya. Fahum fil alam al alawi was sufuli wal barri wal bajiri, halittun da suke halittun sama da halittun ƙasa, ga albarru wal fajir, da fajiri da mai bin Allah, ko mai bin Allah da fajiri, kowa yana buƙatar rahamar Allah. Da mumini da kafiri, kowa na buƙatar rahaman Allah. Rahama ce gamammiya, kowane halittacce rahaman Allah yana kai zuwa gare shi. Sannan rahimiyan Ubangiji kuma yana samun muminai waɗanda suka yi imani da Allah shi shi kaɗai. Don haka ne keɓantacciyar rahama muqtadiyatun li sa'adati dunya wal akhirah, fa hiya lil muttaqin. Keɓantacciyar rahama wanda aka tsara, wanda waɗanda za su samu su ne waɗanda suka samu rabon duniya da rabon lahira, wannan kan ya keɓanta ga bayan Allah ne da suka yi takawa. Allazina wasafathumul aya bi arba'i sifati, wanda ayan nan ta siffata su da sifofi guda huɗu, wato siffan attaqawa na ɗaya kenan, da kuma siffan fitar da zakka, siffan imani da ayoyin Allah, siffan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan waɗanda suka siffatu da wa'annan aya, wa'anda suka siffatu da wa'annan sifofi guda huɗu, na ɗaya Allah ya siffata su da cewa su muttaquna ne, masu takawa ne. Na biyu, suna fitar da zakkan dukiyoyinsu. Sannan idan baya da tarin dukiyar da ya kai nisabi, a irin abin da yake da shi yana fitarwa ya ba da sadaka. Domin ba da sadaka kamar shi'ari ne, alama ne na cewa ka yarda da tashin kiyama. In ba don ka yarda da tashin kiyama, ka yarda da inda za ka je ka samu lada ba, ba za ka ɗauki dukiyanka da suke na zahiri ka bayar ba. Amma in ka ɗauki dukiyanka ka bayar, to alama ne da yake tabbatar da cewa ka yarda akwai ranar da wannan abin da kai ɗin za ka ga sakamakonsa. Sannan suka yi imani da ayoyin Allah, duk abin da Allah ta'ala ya faɗa a Alƙur'ani suka amince da shi. Abin da Allah ta'ala ya nuna wa bayi na ayoyi, alaman ƙarfin ƙudura na Ubangiji da gargaɗi na Allah, saboda gargaɗi ba wai yana zuwa ne daga Ƙur'ani ba.
Idan kuka shiga harkar sabo, sai a muku gargaɗi ta hanyar a ɗauke muku wani rahama ko a sauko muku da wani bala'i. To muminai sai su gane cewa kazan nan, cutan nan da ya faru kaza, matsala kaza ɗin nan ya faru ne sakamakon kauce ma hanyar Allah. Na huɗu, ittiba'un nabi al'ummi, bin annabi wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma ya zo da tsari na duniya suka karɓe shi a haka. Hadisai sun zo masu yawa wanda suke tabbatar da rahama da girman rahama da yalwatuwar rahama. Daga ciki akwai hadisin da yake nuna cewa wani balaraban ƙauye ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya durkufar da abin hawansa ya kuma ɗaure ta, sannan sai ya sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A lokacin da ya yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana yana mamu kenan ko? A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, sai ya zo da abin hawansa, sai ya kunce ta, ya kunce abin hawan gaba ɗaya, sannan sai ya hau abin hawan, sai ya yi kira yake cewa: "Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tushrik fi rahmatina ahadan." Allah ka mun rahama da ni da Muhammadu, kar ka haɗa mu wajen rahama da kowa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ataquluna haza adallu an ba'irahu? Alam tasma'uhu, alam tasma'u ma qala? Qalu bala. Qala: laqad hazarta, rahmatallahi wasi'atun, inna Allaha azza wa jalla khalaqa mi'at rahama, fa anzala rahmatan wahidatan yata'atafu biha al-khalaiq, jinnuha wa insuha wa baha'imuha, wa akhara indahu 99 rahama, ataquluna huwa adallu am ba'ira?" Wannan mutum, bayan in ba ku manta ba, mutumin ƙauye ne, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ya samu ana sallah, ya sauka kan abin hawansa ya kulle ta, ma'ana ya ɗaure, ya sa mishi iqal kada ya tafi, domin raƙumi in ka sauka kai baka sa masa iqal ba, baka sa masa tabaibayi ba, zai gaba abinsa. Ya samu lori ko jikin turke ko wani gwaba ya ɗaure, ya sallah amma a cikin mamu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya idar da sallah, ya kunce abin hawansa ya tafi wannan addu'a. Wasu sun ce wannan shine balaraben nan da ya yi fitsari fi ɗa'ifatul masjid, a can gefen masallaci. Aka tashi aka masa ihu, aka masa tsawa, ya ce annabi ya ce a bashi. Ya kira shi ya masa nasiha, ya ce wannan ɗakin Allah ne, ba a fitsari a ciki. Ya ce kuma a kawo guga guda na ruwa a kwarar a ciki. To a nan da ya ji daɗin abin da annabi ya masa, bai yi kamar yadda sauran sahabbai suka zo suka hayayyako masa ba, sai wannan addu'a ɗin. Addu'an da ya yi sai ya ce: "Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tushrik fi rahmatina ahadan." A wani riwayan: "Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan." Ma'ana, ya Allah, kai min rahama, ka tausaya mun ni da annabi Muhammadu kadai, kar ka haɗa mu da kowa wurin rahama. Saboda ya jawo shi abin da sauran mutane suka masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ataquluna hadha adallu am ba'ira?" Yanzu ku za ku ga wanne ne yafi wauta ne, da mutumin nan ne ko kuma a'a dabbansa, dabban da sai an daure, in ba haka ba za ta tafi abinta, da kuma wanda zai faɗi irin wannan magana, wanne ne yafi wauta? Ƙalu, sai suka ce bala. Ƙala, sai suka ce eh, ƙwarai kuwa, gaskiya wannan magana nashi bai yi ba. Ƙala, sai annabi ya ce: "Laqad hazarta, bawan Allah, ka taƙaita, ka kuntata, baka faɗaɗa ba. Rahmatullahi wasi'a, rahamar Allah tana da yawa. Ka sani in baka sani ba, inna Allah azza wa jal, Allah mai girma da ɗaukaka, khalaqa mi'ata rahama, ya halicci rahama guda 100 ne. Ya halicci rahama guda nawa? Guda 100. Fa anzala rahmatan wahidatan yata'atafu biha al-khalaiq, sai ya sauko da guda ɗaya tak Wanda duk halittu, da mutum da dabba da sauro da kyankyaso da waye da duk wani wanda yake bukatan a tausaya masa, kuma babu wani halitta mai hanta wanda baya bukatan tausaya. To duka ana Nana kan kokowa ne akan wannan ƙwaya ɗayan. In ka ga wani mai tausayi a duniya, a wannan ƙwaya ɗaya aka gutsura masa. In ka ga wani ya tausaya ma wani, a wannan ƙwaya ɗayan aka gutsura masa. Dabba mai tausayi, wannan ƙwaya ɗayan aka gutsura mata. Duk halittu gaba ɗaya akan wannan ƙwaya ɗayan aka yi cacirin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya ce, manzon Allah yake cewa duk halittu, jinnuha wa insuha wa baha'imuha, wato da mutanenta da aljanunta da dabbobi, duk akan wannan ƙwaya ɗaya ɗin. Wa akhara indahu 99 rahama, ya bar sauran 99 a wajensa. A taquluna hadha adal am ba'iri? Da wannan da dabbansa wanne fi wauta? Kaga shi ya fi ma dabban wauta, tunda zai zo ya ce wa mutum biyu kawai, ya Allah, za ka yi mana rahama, za ka mana tausayi. Sannan daga cikin irin hadisai waɗanda suka tabbatar da yawan rahaman Ubangiji, akwai hadisin Muslim, wato hadisin da Salman al-Farisi ya ruwaito, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna lillahi mi'ata rahama, fa minha rahmatun yatarahamu biha al-khalq wa biha ta'difu al-wuhush ala auladiha, wa akhara 99 ila yawm al-qiyamah. Cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci rahama guda 100. Fa minha, daga cikin wayannan rahama guda 100, akwai rahamatun yatarahamu biha al-khalqu, akwai rahama da tausayi wanda dukkanin halitta suke tausayi da wannan ƙwaya ɗaya ɗin. Wa biha yata'aqatu al-wuhushu ala auladiha. Da wannan rahaman ne hatta dabbobi na daji da dabbobin gida tausayawa 'ya'yansu da suke yi sakamakon wannan ƙwaya ɗayan ne. Wa akhara 99 ila yawmil qiyamah, sannan ya ajiye guda 99 sai zuwa ranar kiyama, a ranar ne za su yi aiki. Allah ka yi mana rahama.
Amin.
Daga cikin irin wayannan hadisai akwai hadisin Imam Ahmad ibn Hanbal, hadisin da Abu Huraira ya ruwaito, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: lillahi ta'ala mi'atu rahama, indahu 99, wa ja'ala indakum wahida tatarahamuna biha min al-jinni wal insi wa bayna al-khalqi, fa idza kana yawm al-qiyama dammaha ilayhi. Allah Tabaraka wa ta'ala, in ji manzon Allah, ya ce ya halitta rahama guda 99, sai ya sanya muku guda ɗaya a tsakaninku a duniya, kowa yana kokowa ciki, da mutum da aljan da dabbobi da dukkan halitta. Idan an tashi kiyama, sai a ɗauko wannan ɗayan ma a haɗa da 99, duk ya koma hannun Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala kai mana rahama.
Amin.
Hadisi na gaba, hadisin Sa'idun al-Khudri, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: iftakharatin nar wal janna, da wuta da aljanna kowa yayi alfahari, wannan ya buga ƙirji ya faɗa, wannan ma ya faɗi nashi, kamar ana menene, muƙabala. Faqalatin naru ya rab, tadkhuluni aljababira wal mutakabbiruna wal muluk wal ashraf. Yace ya rab, wuta tace ya Ubangiji, yadkhuluni aljababira, tankama tankaman jabbarai su za su shige ni, wal mutakabbiruna, da manya-manyan masu jin izza da isa su za su shige ni, wal muluk, da sarakuna, wal ashraf, da manya-manyan mutane. In an ce sarakuna, ba ana nufin kowane sarki dan wuta ne ba, a'a, ana nufin yawan yan wuta a cikin mutane suna fitowa daga sarakuna, saboda abin da yake fuskantar su na haƙƙin ubangi, haƙƙin bayi yana wurinsu, kuma kaɗan ne suke tsare haƙƙin bayi. Wal ashraf, haka nan manya-manyan mutane, gwamnoni, shugabannin ƙasashe, manya-manyan daraktoci, Manya-manya wanda haƙƙin al'umma ke wurinsu, waɗanda za su markaɗe haƙƙin al'umma kuma magana ya ƙare. Wa qalatil janna, aljanna kuma ta ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ya dukhulani du'afa, rauna nasu za su shige ni, wal fuqara, talakawa su ne mafiya yawa waɗanda za su shige ni, wal masakin, da miskinai su ne mafiya yawan waɗanda za su shige ni. Wa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala lin nar, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya ma wuta ya ce mata, anta azabi, anti azabi, usibu biki man asha, ke azaba ta ce, ina azabtar da wanda na ga dama da ke. Wa qala lil janna, kuma ya ce wa aljanna, rahamati wasi'at kulla shay, rahamata ta yalwaci komi, wa li kulli wahidin minkuma mal'uha, kowane ɗaya daga cikinku sai na cika ta da irin mutanenta. Fayul qafin nari ahluha, sai a jefa a cikin wuta mutanen wuta. Allah ya sauwaƙe. Salman shi ma ya rawaito hadisi da irin wannan ma'ana, yana cewa khalaqa Allahu mi'ata rahama, cewa manzo Allah ya ce Allah ta'ala ya halicci rahama guda 100, wa ja'ala minha rahamatun bainal khala'iq, sai ya ɗauki rahama guda ɗaya ya zamo ya ajiye ta tsakanin halitta. Kullu rahamatin a'zamu ma bainas sama'i wal ard, kowane rahama ƙwaya ɗaya girmanta yafi tsakanin sama da ƙasa. Wa biha ta'tiful walida ala waladiha, da wannan rahama ƙwaya ɗaya ne za a ga tausaya wanda mahaifiya take yi wa ɗanta. Wa biha yashrabu al-tayru wal wahshul ma'a, da wannan rahama ne za ka ga tsuntsu ke shan ruwa da dabbobin daji ke shan ruwa. Fa iza kana yawmul qiyama, idan aka waye gari ranar kiyama, qabada Allahu min al-khalaiqi, sai Allah ya tattaro wannan rahama din a tsakanin halittu, faja'alaha, ya sanya ta wa tis'u wa tis'una lil muttaqin, da ita din da kuma 99 duk a zuba su a tsakanin bayan Allah masu takawa. Wannan shine faɗin Allah da yake cewa wa rahmati wasi'at kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaqun. Rahamata ta yalwaci komi, ta yalwaci kowa, kuma zan tabbatar da ita ne ga bayin Allah, lillazina yattaqun, ga bayin Allah masu takawa, masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, okay.
Kan karanta ne.
Usibu biha man asha wa rahmati wasi'at kulli shay fasa'aktubuha lil ladzina yattaqun wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minun, kuma waɗanda suke yin imani da ayoyinmu. Sai Allah ya ce,
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Na'am. Na'am.
يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Na'am.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Na'am. Na'am. Ubangiji ta'ala sai ya karkare wannan batu da labarin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce muminai da suka yi imani da Allah na gaskiya su ne allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi, su ne waɗanda suke bin manzo annabiya kuma annabi al'ummi, ma'ana allazi la yaqra wa la yaktub, ummi wanda baya karantawa kuma baya iya rubutawa. Nisbatun ila ama Al'ummiya wa humul arabu wa lam yakun lahum qabla al-qur'ani kitabun, nisbatun ila ummatin al'ummiya. Mana an danganta su zuwa ga al'umma wanda yake su ne Laraba wanda ba a sauko musu da Alƙur'ani ba, ba a sauko musu da littafi ba kafin zuwan Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dukkan Larabawa a tarihi ba su taɓa samun manzo ba, ba taɓa sauko musu da wani littafi ba. Wannabiyul ummi, wannan annabi al'ummi huwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa jaa wasfuhu bil ummiyil arabi li ikhraj ma adahu min rusulillahi al-kiram. An kira shi da annabiyul ummiyil arabi saboda a bambanta shi da sauran annabawa waɗanda sun ka zo gabanin shi. Duk wani annabin da ya zo to ba arabi ba ne, ba ummiyi ne ba. A cikin al'ummansa an saukar da littafi, amma al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa saukar da littafi su ba. Wa annal mu'minina والسياق في أحوال بني إسرائيل لبيان أن الإيمان بمحمد شرط في دخولهم في الإسلام. An kawo batun annabi Muhammad daidai lokacin da ake zancen Banu Isra'ila don ya nuna cewa ba yadda za a yi su yi imani, sharaɗin imaninsu, sharaɗin su gansu aljanna shine in sun yi imani da addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annal mu'minina bihi almuttabi'ina lahu hum ahlur rahama. Kuma waɗanda suka yi imani da Muhammad, waɗanda suke bin addinin Muhammad, su ne masu samun rahama mutlaka allati katabaha Allahu lahum, wanda Allah ta'ala ya rubuta musu, wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, da kuma shi annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, alladhi yajidunahu, wanda za su samu wa'annan sifofi din mawsufan fi tawrat wal injil, a cikin attaura wannan sifofin annabi Muhammad, a cikin Injila za su gani, a New Testament da Old Testament duk za su gani, bismihi wa sifatihi, da sunansa da sifansa, bi ilamin wa balaghin min Allah, da sanarwa da isarwa daga Allah subhanahu wata'ala, sabaqa alama ji'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah ta'ala ya rubuta shi, ya saukar musu da shi tun kafin Muhammad din sallallahu alaihi wasallama ya yi mai ya aiko shi. Wasu sai su ce to ai yanzu idan mun duba Bible din ba za mu ga sunan annabi Muhammadu a ciki ba. Don haka ne wane me ya faru kenan, waye ƙarya, Qur'ani kenan ya faɗa kuma ba gaskiya ba ne abin da ya faɗa? A'a, su ne suka ciccire sunan annabi Muhammad da sifofinsa a cikin Alƙur'ani daidai lokacin da suka ga annabi Muhammadun ya zo kuma ba a cikinsu ba. Da sun yi tsammanin tunda a cikinsu ne ake samun annabawa, kuma an tabbatar musu da za a samu annabin ƙarshe, aka siffata musu wurin da annabin ƙarshen zai fito, suka ga cewa yankin da annabin ƙarshen zai fito yanki ne na Larabawa. A nasu tunanin suka ga wurin da ya yi kama da inda aka siffata musu shine Madina, sai suka koma Madina da zama. Har aka samu ƙabilu guda uku, da ƙabilar Banu Ƙuraiza, da ƙabilan Banu Ƙainuka, da kuma ƙabilan Banu Nadir. Banu Nadir. Wayannan ƙabilu ne guda uku waɗanda suka zauni garin Madina. Su sun riga ma Ausu da Khazraj, asalin Larabawa masu Madina, sun riga su zama a Madina da shekaru da yawa. Kama a ce nan yankun ko ƙasan daga wuri, kasan za a ce ƙasan Bauchi ko? Ai wurare da yawa ne, ba sai inda Baucin yake ba. Ga ce a ƙasan Bauchi sai a samu wani yanki, sai a samu wasu mutane su zo baƙi sai su zauna a wajen.
Kaga duk daɗe wanda suka yi ƙasan da ai na mutanen nan ne. Yawwa, to haka ne sun zo suka zauna a Madina, ƙasa ne na Larabawa, ƙasan Ausu ne, ƙasan Khazraj, amma lokacin ba sa wajen. Shekaru aru aru, saboda sun karanta a littafinsu a nan gurin za a samu annabi. Na haka sun zo, kowa yana son in annabin ƙarshe ya zo ya fito a cikin 'ya'yan shi ba zuriyarsa. Kuma sifofin annabi Muhammad ɗin ne suka karanta ya sa suka zo wannan gurin. Amma lokacin da ƙur'anin ya zo, annabin ya zo ba a cikinsu ba, sai suka ƙi amincewa da shi. Suka ƙi amincewa da shi. Wasu suka ce to, tunda dai aka ya faru, mu ba za mu koma salsala inda muka fito ba, tunda tarihi ya riga ya yi nisa, kai dai a zauna lafiya. Amma dai ba su yadda sun bi annabi mu. Manzala sallallahu alaihi wa sallama ya yaƙe su daga baya lokacin da suka warware alkawarin zaman lafiya tare da muminai, saboda an rubuta Treaty of Madina, alkawarin zaman lafiya na mutanen Madina, tunda an samu ƙabilu daban-daban, ga kuma addini ya zo ya sha bamban. Duk lokacin da aka samu addini mabambanta, ana da buƙatan a samu wani tsari na zamantakewa domin a zauna lafiya. Wayannan ƙabilu sun saba tsarin har ya kai ga suna cin mutuncin hatta sahabiyat. Kes na ƙarshe da suka yi na cin mutunci shine, na'am, shine na yin tsireci wa wata mumina a kasuwa. Tana sai da kayanta, sai wani Bayahude ya koma gefe ya ɗauki katon dutse ya ɗora a kan tufanta. Sai wasu suka je gabanta suka ɗan tsaya daga nesa, ke ba ma abu kaza, inda zai ta taso ta miƙa. Da ta ɗauka ta tashi haka za ta miƙa musu, to dutse ya Yawa, ka san irin kayan Laraba, wannan babban zani guda ɗayan nan, kamar yadda mutanen Borno ko suna yin irin wannan shuwa Arab, ba suna sa irin wannan kayan ba, zani ƙwaya ɗaya sai a yi zani da shi, a yi mai a lulluɓa har ya zo yi mayafi.
Ya danna zani. Har kai.
To da aka danne shi, kaga tana tashi ai zai janye, kawai ta yi tsirara a kasuwa. Sai manzo Allah ya ce duk gaba ɗaya a kore su. Ina ba da ana gani. Daga cikin sifofinsu shine abin da Imam Bukhari ya fitar daga Ata ibn Yasar, yake cewa laqitu Abdullah ibn Amr ibn al-As wa qultu lahu akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na sanar da Abdullah ibn Amr ibn al-As, sai na ce masa ba ni labari dangane da sifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ajal, sai ce ba matsala, wallahi innahu la mawsufun fi tawrat. Yace wallahi annabi an siffata mana shi a Taura bi ba'd sifatihi fil Qur'an, da wasu irin sifofinsa da aka siffata a Alqur'ani suna nan a cikin At-Taura. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa harazan lil ummiyina fa anta abdi wa rasuli sammaytuka al mutawakkil laysa bifadhin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yaghfir ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به عينا عميا وآذانا سما وقلوبا غلفا. Sai ya kari shi aya wanda yake cikin Attaura, wanda yanzu idan aka buɗe ba za a gani ba, sun cire. Bayan ya rantse masa cewa sifofin da ake da su a Alkur'ani da yana cikin Attaura, wasu daga cikinsu sifofin manzo Allah da ke Qur'ani da yana cikin Attaura. Sai ka masa wannan aya, ya ce a cikin Attaura, Old Testament, akwai inda yake cewa ya ayyuhan nabi, ya kai annabin Allah Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Lallai mun aiko ka kana mai shaida, mai albishir, kuma mai gargaɗi. Shahidan wa mubashiran wa nazira.
Kana mai shaida kaga abin da kafirai za su aikata, kana mai albishir da aljanna, kana kuma mai jan kunne. Sannan wa hazran lil ummiyina, wa hazran lil ummiyin, kana mai tsawa ga ummiyai waɗanda ba su san komai ba, ka nuna musu hanya. Anta abdi wa rasuli, kai bawana ne kuma wa rasuli, kai manzona ne. Samaitukal mutawakkil, na sanya maka suna mutawakkil, mai dogaro ga Allah. Yana daga cikin sunan Annabi Muhammadul Mutawakkil. Laisa bi fadhin wala ghaliz, kai ba mai kakkausan harce ba ne ba, ba mai tattauran zuciya ba ne ba. Wala sakhabin fil aswaq, kai ba ɗan kasuwa ne mai bugu ya buga nan ya buga nan a cikin kasuwanci ba. La tadfa'u sayyi'a bis sayyi'a, ba ka tunkuɗe mummuna da mummuna, in an maka mummuna kana yin mai kyau ne. Walakin ya afuwa wa yaghfir, sai dai yana yin rangwame yana gafara. Walan yaqbidahu Allahu hatta yuqima bihi al-milla, Allah ta'ala ba zai taɓa karɓansa ba har sai ya tabbatar da millatul Islam, sai addini ta cika, almillatul auja, ma'ana al'umma karkatacce ko milla karkatacciya sai an miƙar da ita kafin Allah karɓi Muhammad, sai an tabbatar da tauhidi, an karya gumaka, an ruguza su, an yi fatuhu Makka, al'umma sun dawo kan tauhidi. Bi an yaqulu la ilaha illallah, sun ce la ilaha illallah, sun yadda da shi, sun yi imani da shi. Wa yaftahu bihi aynan amya, ya buɗe makauniyar ido, wa azanan samma, ya buɗe kunne ta dinga ji, kunnen da da tana kurumci, wa quluban gulfa, ya buɗe zuciyar da da a rufe take. Yace wa qad za a zikrul injil an lisani Musa min babil ikhbari an rabbihi bima sayku. Da dai hadisai kuma da suka biyo baya wanda suke tabbatar da sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Attaura. Za mu dakata a nan saboda lokaci ya yi, kuma za mu saurari wasu jawabai saboda yau ne za mu ka kawo ƙarshen wannan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muka yi mun yi shi ne domin Allah, kuma Allah ta'ala ya ba mu ladan abin da mun ka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Na'am. Ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya. Bismillah.
Bismillah. Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Alhamdulillah. Ɗan uwa musulmi, kamar yadda muka ji daga bakin dakta mai gabatar da tafsiri, muna addu'a Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A bisa kusan abin da zan iya ambata kamar al'ada, a duk lokacin da aka zo rufe karatu irin wannan, za mu so mu saurari jawabai na godiya da kuma ƙarfafa gwiwa, wadda Bahaushe yake cewa yaba kyauta tukwici. An ɗauki kusan kwanuka masu tsawo, kusan kwana 20 da wani abu ana gabatar da wannan tafsiri, kuma buƙatuwar tsayawa da rufe wannan tafsiri ɗin ya taso ne sakamakon a gurin aikin dokta ba a wannan jiha ba ne, yana fita wajen jiha kafin ya tafi gurin aiki. Kuma dama kamar yadda muka sani, shi wannan tafsiri ana gabatar da shi a ranaku guda huɗu ne. Yakan fara daga ranar Juma'a zuwa Asabar da Lahadi da kuma Litinin. Da kuma tafsiran ba guda ɗaya yake gabatarwa. Tafsirin nan akan yi guda uku a kowace rana a waɗannan kwanaki. To kun ga aikin aiki. Muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara ƙarfin gwiwa, ya ƙara lafiya. Don haka muka yanke shawarin tsayawa don ya samu rana ɗaya ya huta, don kuma washe gari ya tafi gurin aikinsa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A gurguje za mu kira Malam Musa Shu'aibu, shine jagora ko in ce ciyaman na kwamitin wannan masallaci, don mu saurari jawabai daga gare shi da kalamai na ƙarfafa gwiwa Kuma mu yi addu'a Allah ta'ala maimaita mana na baɗin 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 baɗaɗa. Kuma dama kamar yadda muka sani, karatuttuka dai dakta dama yana ci gaba da yi a bayan Ramadana. Akwai darussa guda biyu a wannan masallaci, a masallacin Ƙofar Mai Anguwa Baba ma akwai darasi, su ma za su ci gaba insha Allah ta'ala. Malam Musa, bismillah.
Now, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya gwada mana ƙarshen wannan karatu na tafsirin da malam ke mana a wannan shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna bayyana farin cikinmu, muna kuma jinjina ga shi kuma malaminmu da gabatar da wannan tafsiri da Allah ya ba shi ikon gabatarwa. Muna ƙara godiya da fatan alkhairi, da fatan ƙarin lafiya, da fatan ƙarin ilimi a cikin wannan karatu da yake gabatar mana. Amma Allah ya ƙara masa isbati, sa'annan kuma ya bashi ikhlasi a cikin dukkan ayyukansa. Lallai kamar da mai magana yi magana ma Rabiu, wannan gaskiya babban aiki ne, karatu sau uku a kowace rana, gaskiya wannan sai jajirtaccen mutum. Muna fata Allah ya biya shi. Mu kuma muka saurara, muna fata Allah mu iko amfani da abin da muka saurara, wato na ilimi, ba mu aiki ne ikon aiki da shi a cikin dukkan rayuwarmu. Sa'annan shi arama shi ma mai jan baki a cancanta shi ma masa yabo da godiya a cikin wannan ƙoƙari da ya na jan baki wa shi malam. Allah ya kara masa ilimi, Allah kuma ba shi ma ikhlasi a cikin ayyukansa. Muna kuma mika godiyarmu ga dukkan wanda ya ba da gudumawa wajen ganin cewa wannan karatu din ya samu gudana ba tare da wata tangarɗa ba, tun daga farko zuwa ƙarshe. Haka duk wanda ba da gudumawan shi na lokaci ko na kuɗi ko na shawari da sauransu, muna fata Allah ya biya shi, Allah ya saka mana gidan aljanna gaba ɗaya. Kuma muna roƙon duk aikin da muka gabatar na ibada, Allah ya karɓe shi, kurakuran mu kuma Allah ya gafarta mana. Ina amfani da wannan dama wajen ƙara isar da kiranmu da kuma roƙonmu ga su al'umma na wannan gari na Sabon Ƙaura bayan ATBU, gari mai tarihi, gari mai ainihin watan abubuwa ne na ci gaba da ake samu a kullum. Dangane da wani masallaci da muke gabatar da abubuwa a cikin sana addini, halin muka sani akwai aikin da muka faro shi na ƙoƙarin faɗaɗa wannan masallaci, saboda masallacin da yake ya tasa, kowa ya sani. Mun buɗe asusu na neman taimako na ginawa da faɗaɗa wannan masallaci ɗin sakamakon kasawansa, wanda ya sa ake sallah har kan titi, wanda mun san cewa akwai hatsarin gaske sosai sosai. Don haka muke kan kira har yanzu, asusun mu ƙofar mu a buɗe yake har yanzu. Kuma alhamdulillah ana samun ci gaba a sakamakon fara wanda aka yi, aka samu abin da aka samu zuwa yanzu, wanda da ba fara shi ba, ba san wannan nasara din ba. To muna kan kira da roƙo har yanzu, dan Allah ba da haɗin kai mai taro mai sisi daga cikin nan garin na Sabon Ƙaura zuwa cikin garin Bauchi zuwa faɗin ƙasa gaba ɗaya, wanda saƙon nan ya isa masa, muna roƙon a ba mu taimako wanda kuɗi mai tarin yawa gaskiya, wanda ya kai naira miliyan 56 wanda zai ci na wani aiki ɗin. Da kun ga gaskiya abun ba ƙarami ba ne. Da fatan za a ba mu haɗin kai wajen ba da wannan gudumawa ɗin. Kafin da sauka, alhamdulillah ga shi shugaba na wannan gari, Sarki wannan gari ya samu isowa da wannan karatu, muna masa maraba da zuwa. Akwai sabon yake so ya isar da kuma kira. Wannan gari namu, alhamdulillah, muna da zaman lafiya da gwargwado wanda muna alfahari da shi, muna kuma fatan ɗorewansa. Ƙarƙashin haka akwai abubuwan da suke tasowa wanda muke roƙon lallai a ƙara sa ido a kansu, watan wajen kula da tarbiyyar al'umma wannan gari namu. Wanda wannan abun aka bar shi ya ci gaba da gudana ko ke kasancewa, to abin da muke da shi na tarbiyya ɗin zai iya lalacewa. Wato wannan abun ba wani abu ne shi ba ce wato gidaje da ake kan buɗewa na lalata tarbiyyar al'umma da ke nan gari ɗin, wato gidajen club club wanda kullum suna ƙara yawa, wanda yanzu abin da yake samu shine sun kai gidaje wajen huɗu ko sama da haka, wanda shi gidaje ne gaskiya na ɓarna da ɓata tarbiyyar al'ummarmu, musamman yara ƙanana. Wanda kuma alhamdulillah na kuma tattaunawa da wasu daga cikin maƙotanmu na nan Sabon Ƙaura, na nufin wata kiristocinmu, wanda su kansu ba sa jin daɗi yadda wani abu suke kasancewa, wanda illa ce wanda suke da ta shafi gari gaba ɗaya, ba maganan ko a musulmi ko kirista wani, a ya ce illa ne gare mu gaba ɗaya. Wani haka ina wannan kira da jan hankali a ƙarƙashin magana maza Allah da ke cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Wanda ya taɓa barna daga cikin ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ƙoƙarin kawar da shi da hannunsa. A ga kai wani ɓangaren hannu, ɓangaren mahukunta kenan, su suke da iko da ƙarfi na su kau da ɓarnan nan da hannunsu, su ci a wani dole a bari. Don haka muna sa rai, alhamdulillah, wannan shugaba na wannan gari mun san irin ƙoƙarinsa da yake yi. Muna sa ran Allah kuma tashi da addu'a, Allah ba shi ƙarfin gwiwa wajen nasarar ƙara kwarar wannan watan barna ɗin. Sa'an nan kuma kawai da shi kuma da harce shine ɓangaren malamai. Malam yana yi, yana kuma ci gaba da yi. Muna kuma roƙon malam da sauran takwarorinsa da su ci gaba da wannan aiki, wannan ƙoƙari din na gaya wa mutane, al'umma, illan da ke cikin wannan wurare na ɓarna. Da fatan Allah ba mu ikon tarayya duka cikin wannan kawar da wannan ɓarna ɗin da addu'o'i da duk abin da ya kamata a ce a yi a yi. Da fatan Allah ya sa wanda ya zo nan gida a wannan waje, Allah kuma da shi gida lafiya, Allah ya samu wani lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Ciyaman ya samu abin jawabi ya tsawaita. Dama muna so duk abin da za mu yi da ya shiga a cikin awa 1, kuma da sauran minti 9 ma awa 1 ya cika. To, da jawabi na gaba a gurguje, da ana yi mana zai sai ya taƙaita, ne sarkin gabas ɗin Sabon Ƙaura, Alhaji Nuhu Shu'aibu. Sannan za mu so mu gani jawabansa da kuma alamun ƙarfafa gwiwa.
Alaikum assalam. To zauna a nan mana. Bismillah.
Inda ba kawai an shi kenan.
Wanda ya zo zai jawabi sai ya zauna a
Shi kenan.